أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, da gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, wanda ya nuna mana yinin a 27 na wannan wata mai albarka na azumi na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 18 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2023. Alhamdulillahi, idan yan uwa ba su manta ba, muna dai cikin suratu Maryam. Za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 27. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا وجعلني
Waja'ala.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am. A jiya mun karanta kisan ita Maryam, Allah Ubangiji ya amintar da ita. Yanzu Jibrilu ya mata wasiya, ya nuna mata irin matakai da za ta ɗauka idan ta shigo gari. Ya idan ta shigo gari ba ruwanta da yi wa kowa magana. Duk wanda ya tinkare ta da magana, ta nuna kawai ta yi wa Allah alwashi, ta yi wa Allah alkawari ba za ta yi wa ɗan adam magana ba. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. To yanzu ga ta nan ta baro inda wannan al'amarin ya kasance da ita na samun ciki da na haihuwan da komai, yanzu ga shi ta tinkari gari da jariri ta shigo. Fa'atat bihi qaumaha, sai ta zo wa mutanenta, ta shigo gari da yaro jariri, tahmiluhu, tana ɗauke da shi. Ƙalu, mutane daga ganinta sai suka ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, kai laƙad ji'iti shay'an fariya, kin zo da mummunan abu, kin zo da babban abu, kin zo da babban al'amari na bankunya da tozarci da ƙasƙanci. Ya ukta Haruna, ya ke ‘yar uwan Harun, Wato ba ‘yar uwa ta jini ba, abinda ake nufi ‘yar uwan Haruna wajen kamewa, ‘yar uwan Haruna wajen taƙawa, ‘yar uwan Haruna wajen imani da tsoron Allah. Ma kana abuki ra'a sau'in, mu fa ba mu san babanki a mutumin banza ba. Babanki ba mai biye-biye ba ne, babanki ba mai neman mata ba ne, babanki mutumin kirki ne na tsatse, salihi, mai tsoron Allah. Haka nan wa ma kanat ummuki baghiya, haka nan mahaifiyarki ita ba muka santa kamammiya ce mai mutunci, ba mai biye-biyen maza ba ne. To ke ya aka yi kika fito daban? Albasa ba ta yi menene ba? Na? Ba ta yi halin ruwa ba. Abin da kawai suke nufi kenan. Babanki salihi na kirki mai tsoron Allah, mumini. Mahaifiyarki ma haka muka santa, natsatsu masu tsoron Allah da taƙawa, ba mu san wani da wani tarihi na alfasha ko na Allah wadai ko na Allah tirba. Ke ma mun sanki wajen imaninki da tsoron Allahnki, har ana kwatanta ki ma da Annabi Harun. Ya ukta Harun, ya ukta Harun, ya ‘yar uwan Harun, a wajen imani da yadda ake kwatanta ta da shi. To ya aka yi kika fito a haka? Ina fata an gane ko? Ta ba su amsa? Tsittai ba ta ba su amsa ba. Dama mala'ika Jibrilu ya ce mata kada ma ta kula wani, kada ma ta kula wani, kada ma ta ce ƙala. Kawai abin da ta yi, fa'asharat ilaihi, sai ta nuna jaririn haka, ta ce gashi, a yi magana da shi, in magana ake so a yi magana da shi. Ƙalu, sai suka ce mata, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta ya za a yi mu yi magana da jaririn da yake ƙunshe a cikin me, a cikin tsumman goyo? Ta ya za a yi mu masa magana? Jariri ɗanye gashi nan, ta ya za a yi mu masa magana? Muna miki magana ki nuna mana wai mu masa bayani, ta ya za a yi haka ya kasance? Shikenan ƙala, shi kuma da buɗan bakin shi Annabi Isa yana jariri a tsumman goyo, ya ce inni Abdullahi, ce kuna gani na ɗin na ni bawan Allah ne, ni bawa ne na Allah. Ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, nan gaba za ku ji bayanin littafin. Ba wai yana jaririn ya fara wa'azi ba, ya fara jawo ayoyi, a'a, yana nufin an ba shi annabci, an ba shi saƙo, an ba shi littafi. Waja'alani nabiyan, kuma Allah ya sanya ni annabi, annabinsa. Waja'alani, hakanan Allah ya sanya ni inda kuke gani na ɗin nan ba mutumin banza ba ne, sannan ba ɗan zina ba ne, a'a, Allah bai sanya ni a haka ba, ba mutumin banza ba ne ni yanda kuke zato. Ya sanya ni mubarakan, ɗa ne mai albarka, mai albarka a rayuwansa, mai albarka ga al'umma, mai albarka ga wajen annabci da girmamawa da darajawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Aina ma kuntu, kuma duk inda nake wannan albarkan tana tare da ni. Wa ausani bis salati, Ubangiji na Allah ya mun wasiya da in riƙe sallah, in riƙe sallah, kada in yi wasa da sallah a rayuwata. Wazzakati, kuma kada in yi wasa da zakka. To as-salatu anan tana iya zamantowa sallah bi ma'ana lughawi. As-salatu lughatan bi ma'ana addu'a, wato in zamanto mai yawan addu'a, mai yawan addu'a. Duk abin da ya taso mun kawai in tasan ma Allah, in roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma as-salatu bi ma'ana al-istilahi, sallah bi ma'ana yanda take, yanda ake yin ta a aikace, physically.
Yanda wataƙila su yanda aka shar'anta musu su yi, wataƙila irin namu sallan ne, wataƙila irin nasu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa alwadu alqabdu, sanya hannun dama akan na hagu a ɗora kan ƙirji. Manzo Allah ya ce babu annabin da Allah ya aiko a duniyan nan ko manzo sai da Allah ya umurce shi yayi haka yayin sallah. To kaga idan sallan bata zamanto irin namu ba, to tana dab da namu. To Allah ya mun wasiya in riƙe sallah, wa zakati, kuma in riƙa fidda zakka da haƙƙin Allah a bama waɗanda suka cancanta. Ma dumtu hayyan, matukan ina raye, to kada un sake waɗannan abubuwa guda biyu: sallah, ba da zakka, sallah, ba da zakka, sallah, ba da zakka. Sannan wannan mahaifiyata da kuke mata ganin gani haka, har kuna gaya mata laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukti Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ta ya za a yi kika fito haka kaza kaza, albasa bata yi halin ruwa ba. Wannan babata da kuke ganinta, to ba yanda kuke zatonta ba ne. Allah cikin wasiya da umurni da abin da Allah ya ɗora mun na ibada shine wa barran bi walidati, in yi wa mahaifiyata ɗa'a da ladabi da girmamawa, in kyautata mata kyautatawa. Walam yaj'alni, Allah bai sanya ni jabbaran mugu ba, shaƙiyan kuma halakakke mai saɓon Allah, taɓaɓɓe wanda bai da rabo a gobe kiyama ba. Allah bai yi ni haka ba. Sannan ya ce wassalamu alayya, wato ni ɗin na inda kuke gani na a cike nike da amincin Allah, ina cikin amincin Allah banda matsala kawai. Tun ranar haihuwa ta yau wulittu, ina cikin amincin Allah subhanahu ta'ala da kariyan Allah. Wa yawma amutu, haka ranan da zan mutu ma zan kasance cikin amincin Allah. Babu wani tsoro, babu wata fargaba, babu wani damuwa irin tsoron da mutane suke ko mai alamun mutuwa yake yi idan mutuwa ta zo masa. Kaga sauran jama'a idan mumunai, idan Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika ya ɗauki rayukansu, sai mala'ika ya rarrashe su. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ko? Walakum fiha ma tashtahi al anfusu walakum fiha ma tad'un. Mutumin kirki, duk mutumin da mala'ika ya zo ɗaukar ransa sai ya tsorata. Tsoron da yake yi, ya za a yi a ɗauki ran, ya fitar ran yake, mala'ikan rahama ne zai ɗauki ran ko mala'ikan mutu a azaba ne? Sannan ya zare ran yake? Dama Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, akwai ɗanɗana, ala inna lil mauti la sakarat, mutuwa tana da magagi, tana bugarwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma bayan an ɗauke ran, an zare ran, me za a tarar? Wuta ne ko aljanna? To ba abin da mutum yake tsoro in an zo zare ransa shine irin abubuwan da za su biyo baya daga ɗauke ran ma, zare ran ma yadda zai kasance, da abubuwan da za su biyo, shiga kabari, kwanciyan kabari, tambayoyin kabari, tashi gobe kiyama, da hawa siraɗi, za a yi karo da skele kuma a auna ayyukan mutum. Faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Sannan ya za ta kasance? Duk abin da ka je an ce maka tsoro, to abu ne da zai zuwa mutum in future.
In future, abu ne da zai zo maka a gaba, baka san yadda za ka tari abun ba, sai ka fara developing ɗin tsoro. An zo an ajiye maka takarda a gida, aka ce ga takarda an ce mu baka. Kana karanta ta, aka ce to wane, mun san ka, muna monitoring ɗinka, mun san inda kake wuni, mun san harkokinka, mun san iyalanka, mun san 'ya'yanka, mun san inda suke karatu, mun san kaza kaza kaza. Kai kana cikin target ɗinmu a kowane lokaci kawai. Daga lokaci mutum zai fara me? Zai fara alkhawf, zai fara developing ɗin tsoro. Kaga abu ne da aka ga maka bai faru ba, amma zai faru in future nan gaba. To daga nan mutum zai fara developing ɗin tsoro, tsoro sai ya fara masa kullum. To waɗannan mutanen, to su waye kenan? Yanzu ma in na fita suna gani na, yanzu ma in na je ofis ashe wataƙila ina tare da su, in na je ma harkoki suna tare da ni, yanzu ‘ya'yana inda suke karatu wataƙila suna can ma kusa da su, mene mene menene menene, sai ka ga mutum ya kasa bacci. To ba abin da mutum yake tsoro idan aka ce ga mala'ikan mutuwa nan ya zo zai ɗauki ran shi. To he mala'iku, in kai mumini ne, musulmi ne, sai su baka tabbacin kai kar ka ji tsoron komai. Daga zare ran da wanda zai zare ran, da shiga kabari, da tambayoyin kabarin, da komai, har ka shiga aljanna, kada ka ji tsoro, mun baka garanti. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bakin ciki kuma shine abun ya faru yanzu an barka kuma da me? Da bakin ciki. Duk bakin ciki abu ne already ya faru, ya zamanto in past, ya zamanto in past. Dukiya ta halaka, an yi gobara, an barka da bakin ciki. Iyali, yaro, mahaifa, kaza sun rasu, kaza ya same ka, kaza ya same ka, kaza ya same ka. To ba abin da mutum ya fi jin tsoro ko kuma yake baƙin ciki in mutuwa ta zo mai irin ‘ya'yan da zai bari. Zai bar wata matan shi ma tana da ciki, cikin ‘ya'yan shi wani yana rarrafe, wani ma bai ma fara zama ba, akwai ɗan wata 2 ma a cikin ‘ya'yan da ya haifa. Wa zai kula masa da su, ya riƙe amanansu, ba zai ci dukiyansu ba? Yaran nan wa zai kula da su su ji lalle tamkar mahaifinsu? Wa za su ɗafe jikinsa idan ya dawo, oyoyo baba, su ɗafe jikinsa, baba a saya mun sweet, baba a saya mun biskit, su zo su hau kan mutum su yanyame shi, ya ɗau wannan, ya ɗau wannan, ya ɗau wannan, su ji farin ciki. Komai nasu baba a saya mana, komai nasu baba a saya mana, baba kuɗin makaranta, baba a saya mana kaza, baba ban da riga, baba a saya mun takalmi, baba a saya mun kaza. Yawwa zai musu? Baka nan. Kana da garanti za su gama primary, za su yi secondary, za su gama university? Akwai wanda zai riƙe musu amanan kuɗi ko za a wawushe ko a yi watsi da su? To ba abin da mutum yake baƙin ciki irin waɗannan da zai bari. Ya san matan kan definitely za a aure su, za a aure su, wani zai aure su, dama yana Allah Allah ka matsa, ko ka sake ko ka mutu, wani yana nan yana bibiyanka da wannan, ya aure wataƙila wata daga cikin iyalanka. Falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ba abunda mutum yake tsoro ke bakin ciki iri ya bar zurriyatan dhi'afan, yara ƙanana da ba za su iya komai kansu ba, za su iya komai wa kansu ba, mutum ya basu. To mala'ikan mutuwa in kai mumini ne zai baka tabbace cewa ne la takhafu, kada ku ji tsoron abin da zai zo, wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki abin da ya wuce. Duka za mu yi ta kinkiya. Kar ka damu da 'ya'yanka da iyalanka. A suratu a abin nan Kahfi da muka yi, ai annabawa da wani bawa salihi Allah ya tura su kare dukiyan marayun wani salihi. Ammal jidaru fakana li ghulamaini fil Madinati wa kana tatahu kanzul lahuma, ko ba haka ba? Ke wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi Sabara. Kaga wannan salihin bawan ya mutu, mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, amma ya bar yara marayu ƙanana ba su ma girma ba, amma ya ɓoye musu gado, dukiyansu. Dukiyan nan shine wanda kowa yake nema ya tumurmushi. Amma ka duba cikin aikin da Khidir ya yi, annabi Khidir da annabi Musa musamman suka yi tafiya mai nisan gaske kuma mai hatsarin gaske akan teku, duka don a zo a kare dukiyan waɗannan marayu. Sai Allah ya ce mana ba marayun ba ne na kirki, a'a, wa kana abuhuma ne salihan. So idan kai na kirki ne, da izinin Allah, Allah ba zai tozarta iyalanka da zurriyanka bayanka ba, insha Allah, insha Allah. To shine mala'iku za su baka tabbaci. Shine wa barran biwali wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu. Haka nan ma wa yawma ub'athu hayyan. Ranar da zan tashi a gaban Allah, zan tashi shi ma cikin aminci, zan amintu banda matsala. Inda kuke gani na ɗin nan, jariri ne fa yake wannan bayani, ɗanye yau yau aka haife shi a tsumman goyo kuma yake magana dalla-dalla. Allah ya ce kun san jariri na wane ne? Zalika Isa ibn Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ce zalika, wannan mai bayani ɗin nan, jaririn nan mai bayanin nan, bayani na hankali da kalmomi manya-manya suke fitowa daga bakin jariri. Allah ya ce Isa ibn Maryama, wannan jaririn shine Isa ɗan Maryam. Isa ɗan Maryam. Kun ga da yana da uba sai a danganta shi ga uba, ud'uhum li abaihim, Muhammadu bin Abdullah, ko ba haka ba? Kowa ana kiran shi da sunan mahaifin shi, amma da yake shi bai da mahaifi sai mahaifiya, ake kiran shi Isa ibn Maryam. Allah ce qaulal haqqi, kun ji magana ta gaskiya in ji Allah game da Annabi Isa. Ya faɗi maganganu na gaskiya. Na farko ya ce inni Abdullahi, kaga ya kore masu cewa shi ɗa ne na Allah, shi Allah ne, shi cikon Allah uku ne. Kaga ƙaular haƙƙi, ya faɗi gaskiya game da shi yanda yake a haƙiƙaninsa. To wannan rejoinder ne, raddi ne ga masu cewa ɗan Allah ne, shi da kanshi ya faɗa. Masu cewa shi cikon Allah uku ne duka yayi musu wannan kalmar inni Abdullahi ta musu raddi. Masu cewa shi Allah ne ma ba ɗan Allah ba, ba cikon Allah ukun ba, wannan kalmar ta musu raddi. Allah ce ku ji ƙaular haƙƙi ma malam da ta fito daga bakin Annabi Isa alaihi salam. Waja'alani nabiyan, shi ma ƙaulul haƙƙi ne, bawan Allah ne kuma annabi ne na Allah. Kuma tabbas da ya ce ataniyal kitaba, an bashi mai injila, an bashi injila. Kuma kasancewan shi ɗan mai albarka ne, an masa wasiya da sallah da zakka matukan yana raye. Wannan shine gaskiya abin da aka aiko shi da shi na shari'a. Annabi Isa musulmi ne, sallah yake yi. Kiristoci suna yi, suna yi banda kiɗe-kiɗe da rawa, banda kiɗe-kiɗe da rawa suna wani abu ba sa yi, babu. Kaga ba inda ya kawo wannan sallah kawai da ba da zakka.
Da ba da zakka. Ya ce ma dumtu hayyan, matukan ina raye. Kaga ma dumtu hayyan, matukan ina raye, bi ma'ana zai mutu kenan. Bi ma'ana zai mutu. Da Allah ne da ba zai mutu ba. Sannan kuma ya nuna cewa lalle yana da mahaifiya. Ita mahaifiya Maryam ɗin nan mahaifiyarsa ce, ita ba Allah ba ce. Sannan kuma ya ce shi ba mugu ba ne ko ba halakakke ba ne. Allah ya ce kun ji magana ta gaskiya ta tauhidi ta haƙiƙanin Annabi Isa da haƙiƙanin yadda aka haife shi da haƙiƙanin saƙo da shari'an da ya zo da ita. Amma wannan magana ta gaskiya da ta faɗa ita ce allazi fihi yamtarun, shi ya janyo wa mutane menene? Ya janyo musu saɓani. Waɗansu da suka ji bayani cikakke irin wannan suka ce ina wannan ai ba mutum ba ne, wannan ba mutum ba ne, ɗan Allah ne kawai, ɗan Allah ne kawai. Wannan bayani jariri da irin wannan bayani, wannan Allah ne kawai ma. Waɗansu suka ƙara ma promoting nashi, ba ma ɗan ba ne, Allah ne ma kawai. Eh, ita kuma Maryam ɗin ita ma Allah ce. Su suka haɗu kawai. Ina wannan ya fi ƙarfin mutum, ya fi ƙarfin mutum. To kaga Allah ya ce ma kana lillahi, bai taɓa yiwa ga Allah an yattakhidha min waladin, ya riƙi yaro, ba zai taɓa yiwa ba. Daga jin wannan bayani sai a yi shirka, sai a haɗa Allah da wani. Allah ya ce na fi ƙarfin in riƙe ɗa, na fi ƙarfi in ji Allah. Duk wanda ka danganta ɗa gare shi ka nuna naƙasu ne, domin me nan gaba zai gaza, ɗan nan ne zai taimaka. Me Zakariya ya faɗa? Ya ce rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam aku bi du'aika rabbi mene hafiya a shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. Kaga yana tsoro ne, yana tsoron shugabanni da za ta zo. Fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Yace shi ya tsufa yanzu, furfura ta shige shi, akwai tendency kowane lokaci zai iya mutuwa, amma yana so magaji da zai taking over, ya ci gaba da abin da yake yi na annabci da wa'azi wa mutane. To kaga dama amfanin ɗaran da ka gaza ya gaje ka, tafiyar maka da al'amuranka. Wani idan ya taso maka su fito ba za ka taɓu ba. To Allah ya ce ma kana lillahi, bai dace ga Allah ba, bai ma yiwa ne kawai an yattakhiza min waladin, a ce Allah ya riƙi ɗa. Subhanahu, Allah ya tsarkaka, Allah ya wuce nan, Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin wannan. Kawai abin da ya faru umarni ne na Allah kawai. Idza qada amran, shi Allah idan ya zartar, yana son wani abu, yana son ya zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, yakan ce ma wannan abun kasance, sai ya kasance kawai. Ce kai Annabi Isa yi magana kawai, shikenan an gama. Ba sai ya zamanto Allah ba zai yi magana yana jariri. Uzairu da yi magana yana jariri, su ma Yahuda suka ce dan Allah ne, suka ce shi ma Allah ne kai Uzairu. Haka Allah ce al'amari ne da duk abin da nake so da na ce ka yi kawai sai ya yi kawai, ka yi kawai sai umarni ne kawai in ji Allah. Harufa guda biyu, kana kafin wa nunun, kun kasance, duk wani al'amari sai ya kasance. Da haka kawai na ce ya yi wannan jawabin, ba wai sai da ya kasance Allah ba. Wa inna Allah, to Annabi Isa yanzu ya girma, ya girma, ya kai matsayin annabci, gashi yanzu ya zo gun mutane. Wancan magana fa iya inda ya yi kenan yana jariri, iya abin da ya faɗa yana jariri, iya abin da Allah ya umurce shi ya jiyar da mutanen nan da suke tuhuman mahaifiyarsa cewa ta zo da abin kunya, abun ƙasƙanci. To iya nan kawai Allah ya bashi umarni, ba wai daga nan ya ɗore da magana ba, ba wai daga nan ya ɗore da magana ba ne. Amala ina kwana, ina gajiya, a'a, a kawo mun abinci zan sha ruwa, a'a. Ya koma jaririn shi kuma. Sai da ya girma yanzu ya kai shekara 40, an aiko shi da annabci, gashi yanzu ya zo gun mutanen. Wani saƙo ya zo musu da shi?
Ya ce wa inna Allaha rabbi, ina tabbatar muku da cewa lallai Allah rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum kuma Ubangijinku, kuma fa'buduhu ku bauta masa. Fa'buduhu ku bauta masa. Ina fata an gane ko? Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Bauta wa Allah a matsayin Ubangijinku, wannan aƙida ita ce tafarki madaidaici. Amma a bar Allah a bauta mu, wannan shirka ne. Barin Allah a bauta ma wani daban shirka ne. Saboda haka wannan shine saƙon da na zo muku da shi. Ku riƙe Allah shine Ubangiji na Ubangijinku, fa'buduhu ku bauta masa. Yin haka shine tafarki madaidaici, saɓanin haka shine shirka. Fakhtalafal ahzabu.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Na'am. Fakhtalafal ahzabu, daga nan mutane sai suka hai kansu ya rarrabu akan Annabi Isa. Kansu ya rarrabu. Ku ji fa jawabin da ya musu fa: inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Fakhtalafa al-ahzabu, daga nan kan mutane fa sai ya rabu akan wannan gaskiyan da ya gaya musu, cewa shi bawan Allah ne, Allah ya ba shi littafi, ya sanya shi annabi, ya masa wasiya da tsaye da sallah, ya masa wasiya da ba da zakka matukan yana raye. Sannan kuma Allah shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, ku bauta masa, wannan shine tafarki madaidaici. Wannan kalman da kalmomin su ne wai sababin kuma kan al'umma ya rabu a aƙidance. Sai aƙida ta rabu kuma. Waɗansu suka yadda da wannan saƙon nashi 100% cewa shi annabin Allah ne, manzo ne na Allah a gare su, abinda ya faɗa sun yi amanna, sun riƙe, sun riƙe. Ƙalar hawariyuna, me hawariyawa suka ce? Amanna fashhad bi anna muslimun. Mun yi imani, ka shaida mun miƙa wuya, mun miƙa wuya. Waɗansu kuma suka ce ina, shi Allah ne kawai, shi Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah ce. Waɗansu suka ce a'a, su ukun ne suka dunkule suka zamanto Allah, shi ruhin mai tsarki na Allah da ita Maryam ɗin alaihassalam da shi Annabi Isa, su suka haɗu suka dunkule suka yi majin suka mulmule suka cure suka zamanto Allah ɗaya. Shi ne aƙidan yan Trinity kenan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin wa ma min ilahin illa Allah, illa ilahun wahid. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Ibnu Maryam. Duk Allah ya kafirta su, duk Allah ya kafirta su. Saboda haka da mai aƙidan cewa Allah uku ne cikin ɗaya, da mai aƙidan cewa Annabi Isa ɗa ne na Allah, da mai aƙidan cewa Annabi Isa a shi ma karan kanshi Allah ne, ba sa taɓa haɗuwa har abada a aƙidance da mai ƙul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ba za su taɓa haɗuwa ba har abadan abadan, ba za su taɓa haɗuwa ba.
Ina fata an gane ko? To wannan sai Allah ya ce fawailul lillazina kafaru. Azaba da narko ta tabbata ga wanda suka kafurcewa Allah, suka haɗa shi da wani, ko suka ce yana da ɗa, ko kuma Annabi Isa ɗan Allah, abin Allah ne, ko shi cikon Allah ne na uku. Duk wanda suke da wannan aƙidan kafirai ne. Allah ce to azaba da narko ta tabbata a gare su min mashhadi yaumin azim, ranan nan mai girma da za a haɗu a yi hisabi. Su waɗannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su, an gama da su, domin sun je lahira suna da aƙidan shirka, sun je lahira suna da aƙidan ƙirƙiran ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya yanke musu hukunci tun a nan duniya, in suka mutu da wannan aƙidar wuta kawai za su je, babu wani kwaskwarima. Sai Allah ya ce asmi' bihim wa absir, ya ce ya ban mamakin irin ji da kunnuwansu za su yi a wannan ranan, ya ban mamaki iri yadda idonsu zai riƙa gani a lahira ƙarara. Kasan nan anan Allah ya ce lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Nan suna da kunnen amma ba na jin gaskiya ba. Allah ya ce zo ka ga abun mamaki ran kiyama yadda za ka ga kunne suke ji darau. Amma a nan wajen gaskiya fa, wajen jin aya fa, wajen jin wa'azi fa, sun munne kurame ne. To amma zo ka ga ban mamaki, abun ban mamaki irin yadda za ka ga kunnen na ji a gobe kiyama a wajen hisabi. Nan fa idondunan su fi ghita'in am amri, idondunan su a rufe yake, makantattu ne, ba sa ganin ayan Allah, ba sa ganin gaskiya, ba sa gani, ba sa gani, ba sa gani. Allah ya ce zo ka ga abun mamaki yadda za su gani a gobe kiyama. E nan duniya ne kawai ake wannan kunnen ba na jin gaskiya ba ne, idon ba na ganin gaskiya ba ne, amma ya abun mamakin irin jin da za su yi gobe kiyama, ya abun mamaki irin kallo da za su yi gobe kiyama, idon su karara. Wato wannan litta'ajjub ne, litta'ajjub ne. Ai abusir bihim, abusir asmi' bihim wa abusir bihim ne kuma. Zo ka ga abun mamaki yadda kunnen su ke jin magana tangararan. Zo ka ga abun mamaki yadda idon su ke gani tangararan karara, wanda kuma a nan duniya kunnuwa a makance suke, ai kunnuwa a kurmance suke, idon a makance suke. To ba a haka za su tashi gobe kiyama ba. Yau ya atunana, wato ranar da za su tsaya a gaban Allah, za su zo wa Allah a filin kiyama. Zo ka gansu ba wanda ya kai su ji, da an umurce su na'am kawai sami ina kake ji a kawai suke cewa sami ina, sami ina wa atana. Da an umurce su kai ku yi nan, ku zo nan, ku yi nan, ku yi nan, banda sami ina wa atana baka jin komai. Amma a nan duniya fa sami ina wa asaina. A nan kurame ne, makafi ne, amma a can yauma ya atuna na, ranar da za su zo mana a filin alkiyama su ga abun ba wasa ba ne. To ranar duk wani takadaranci na ƙaryan ba a jin gaskiya ya ƙare, na ƙaryan ba a ganin gaskiya me ya ƙare. Lakini zalimuna yauma, amma a nan duniya waɗannan azzaliman da ba wanda ya kai su gani a gobe kiyama, ba wanda ya kai su ji, to yau a rayuwarsu ta duniya, lakini zalimuna yauma fi dalalin mubin, idonsu makancewa gaskiyan yake yi, kunnensu kurmancewa gaskiyan yake yi, cikin ɓata mabayyana suke. A nan duniya da an taɓa su ba sa ji, ba sa gani. Amma yau ya atuna na, ranar da za su wayi gari a gobe kiyama a kaɗo su a kawo su gabana, ba wanda ya kai su ji da gani. Ina fata an gane ko? Wa anzirhum, to ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka musu gargaɗi tun yanzu, ayi wa mutane gargaɗi tun yanzu in ji Allah. Yawmal hasarati, cewa akwai wata rana mai zuwa, rana ce ta nadama, Alhasaratu bi ma'ana annadamatu. Akwai ranar nadama tana zuwa. Idh qudiya al'amru, a yayin da Allah zai zartar da hukuncin 'yan wuta, ga sunan wuta za su kawai ba makawa, ranar da za a zartar musu da hukunci. Ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ƙulu ya laitani, kaitona, ina ma qaddamtu li hayati, ina ma na gabatar wa rayuwata ta nan kiyama, ina ma na gabatar mata da aiki a duniya. Amma ba a yi aikin ba. Ya laitani takhastu ma'ar rasuli a sabilan, ina ma da na riƙi manzon Allah sallallahu shine tafarkina. Haka kowa za su yi nadama. Wahum fi ghaflatin, ga babban aiki na jiran su ranar nadama a gobe kiyama, amma a nan duniya inda ake tanadin, inda ake aikin, inda ake jajircewa a yi aikin, wahum fi ghaflatin, ga sunan cikin gafala, cikin gafala, rafkan nuwa ma malam. Wahum la yu'minun, sun ƙi ma su yi imani, sun ƙi ma su yi imani. To Allah sai ya nuna galiban abin da ke hana mutum imani da Allah don son duniya ne, tara abun duniya, mulki, matsayi, dukiya, wani abun duniya dai galiban shi ke ruɗan mutane ya yaudare su ya hana su yin imani da Allah. To Allah ya ce duk abin da ka taran za ka mutu ka bashi, ‘ya'yanka su gaje shi su mutu su bashi, jikokinka su gada su mutu su bashi, tattaɓa kunne su gada su mutu su bari. Gaba ɗaya ita duniyan maran da kowa ya mutu aka bar duk dukiyan, wa zai gaje ta? Na'am, hannuwa za ta koma? Dama wa ya ba da ita? Yanzu ga wa ta komawa? Shi yasa Allah ya ce to inna nahnu narithul arda. Allah ya ce ni Allah ni zan gaji ƙasar ma gaba ɗaya da duk dukiyan da ya ruɗe ku ya hana ku imani da ni ɗin, daga ƙarshe ni zan gada. Na ce don Allah ku taimaka, a taimaka wa addinin Allah, a ba wa Allah rance, za a gina masallacin Allah, za a gina islamiyya, za a je jihadi, a taimaka wa addinin Allah, a taimaka, a taimaka, an ƙi. Allah ce ka ƙi taimakawa, ka yi rowa, kuma daga ƙarshe dukiyar ta da hannuna, na gaje ta. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, da wanda duk yake kanta, wa ilaina yurja'un, kuma a gare ni za a dawo. Kowa a gare ni zai dawo. Dama da abu ya taɓa ka kana ce inna lillahi wa inna ilaihi, to za ka koma da gaske ɗin ne, da gasken za a koma ma Allah. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa a aya a mun tsaya aya ta nawa? Ta 40 na wannan shekara. Abin da ya sauƙaƙa kenan. In mai kowa mai komai ya tsawaita rayuwar aka gabaɗi, sai a tashi a ƙisan Annabi Ibrahim. Na fata an gane. In Allah bai tsawaita ba, akwai dai mai yi insha Allahu, ko ba wanda ya yi yanzu yau a wannan shekaran ba, akwai masu yi. Allah samu cika da imani. To a sakamakon haka, kamar yadda muka ce, yau za mu rufe wannan tafsiri namu mai albarka da jawabai kamar haka. Yau Talata 27 ga watan Ramadan na wannan shekara ta Hijiriya 1444, da ta yi daidai da 18 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2023, za mu rufe tafsiri na wannan masallaci mai albarka, wato Jami'ul Manar da yake birnin Kaduna a daulatu Nigeria. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da iko da kudura da irada, wanda ya tsawaita rayuwarmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da iko na azimtan wannan wata mai albarka da kuma haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, su ne masallatai, Domin jin tafsiri da kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar godiya, muna yaba wa Allah subhanahu wa ta'ala kama yuhibbu wa yarda, kamar yadda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wannan miƙa godiya ga Allah mahalicci kenan, wanda da iyawarsa da ikonsa ne duka waɗannan abubuwan suka kammala yau. Godiya ta biyu, ina miƙa ta ne ga kwamitin wannan masallaci na Almanar, daga ciyaman ɗinta da membobi da mataimaki da sakatare da dukkan ɓangarori na kwamitin wannan masallaci, bisa jajircewa da tsayuwan daka da ganin duk abin da ake a wannan masallaci cikin wannan wata mai albarka an yi shi cikin natsuwa, an yi shi kuma cikin nasara. An ware kuɗi za a gudanar da wannan tafsirin da ciyarwa, da 'yan uwa sun ba da guduma ƙwarai da gaske na ciyar da 'yan uwa da suke azumi, na samun buɗe baki, wani ma har da suhur duk a nan ake ɗiba, da tsabtace masallaci da servicing ɗin air conditioners gaba ɗaya, da duk wani gulob da ya mutu an sa shi, da duk wani fenti an yi shi, da duk abin da ake buƙata da mai azumi mai shigowa nan ya samu natsuwa, ya yi ibadan shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, duk sun tashi sun yi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara rayuwansu albarka, Allah ya ƙara dukiyoyinsu albarka, Allah jikan iyaye da kakanni, Allah yi wa ‘ya'ya da zuri'a albarka. Muna miƙa jinjina kuma ga limamanmu wanda ɗalibanmu ne, wanda muka zaɓo su su riƙa mana tarawihi, mu yi sallah a bayansu, su su wuce gaba, saboda yau da gobe yana hannun Allah. Rashin lafiya na nan, mutuwa tana nan. Dole muka zaɓo ɗalibanmu suna mana sallah a nan na tarawihi. Akwai Malam Alaramma Hussein, akwai Alaramma Lukman, akwai Zayyan, akwai kuma babban alarammanmu malaminmu insha Allahu a wannan masallaci, jagoranmu na tahajjudi shine Malam Ismail, da waɗanda dai suke haɗuwa su yi sallah a nan su jagoranci jama'a. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, sun ba da guduma ƙwarai da gaske, wanda da ba don an haɗa hannun ba, ba a iya tafiyar da wannan al'amura a wannan wata mai albarka. Allah saka kowa da alkhairi. Ina miƙa jinjina da fatan alkhairi da addu'a ga shi Malam Yusuf Alaramma mai ja mana Alkur'ani da ‘yan uwa masu sauraro cikin kwanciyar hankali da ladabi da biyayya, babu wata matsala, da fassara shi da mai fassara shi duka. Allah Ubangiji ya sa mana wannan ayyuka a cikin ladan kyawawan ayyukanmu, cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Akwai kwamiti mai kula da buɗe baki, akwai 'yan hizba da security na masallaci wanda safe da yamma suna nan, dare da rana suna nan har tahajjudi, har a gama a tafi gaba ɗaya. Suna kula da dukiyoyin mutane da motocinsu, suna sa ido akan mugaye da masu shiga burtu su zo nan da mugun nufi. Muna gode musu bisa jajircewa, Allah saka musu da alkhairi. Za a ga su ba sa sallan, ba sa tarawihi, ba sa tahajjudin, amma matsayinsu man jahaza ghaziyan faqad ghaza, wanda ya kula da mai ibada, ya kula da dukiyan shi da abin nan ɗin shi da natsuwan shi, shi ma ana haɗa su a ladan, suna tarayya a ladan. Mutum ne bai je jihadi ba, amma ya tana da mai jihadi ya je, suna tare a ladan. Duk inda mai jihadi ya shiga suna tare. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga kwamandojin Castelia wanda suka turo mana jami'ansu Kuma tun farkon wannan watan har yanzu har ƙarshensa suna tsayawa a nan suna gyara motoci, su ma suna sa ido. Allah saka musu da alkhairi. Akwai 'yan uwanmu 'yan jarida wanda su ma suna nan tare da mu. Akwai babban injiniya namu a Shu'aibu yana nan, Injiniya Shu'aib, da yaransa da suke haɗuwa a nan duka, da wanda suke ɗaukan nauyin yaɗa wannan tafsirin. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alheri. Muna addu'a ga a ƙarshe za mu yi ta insha Allah tabaraka ta'ala. Nasiha ko kuma kalman da zan ita ce mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a sauran watanni da suke zuwa bayan wannan wucewar watan Ramadana. Allah shi ya halicci watannin guda 12 ɗin nan da Ramadana a ciki. Allah da ya halicci Ramadana ya shar'anta mana ibada a ciki da azumi a ciki, muka tsorace shi tsakani da Allah. Ni na yi imani da Allah, duk yanda mutum yake jin yunwa, cikin shi yake ƙugi ko yake jin kishi, wallahi ko da ya ga abinci inda ba mai ganin shi sai Allah, ba zai ci ba, kuma ba zai sha ba ya karya, saboda tsananin tsoron Allah da yake da shi. Duk wani abin da ke ɓata azumi ana iya ƙoƙari a nesance shi. To Allah nan da muka ji tsorace shi a wannan azumin shine Allah fa sauran watannin gaba ɗaya. Me yasa ba a tsoron Allah a sauran watannin sai a na Ramadana? Me yasa muke cewa Allah sami'ina wa ata'ana a Ramadana, amma bayan wucewar Ramadana tsawon wata 11 nan mu ci mu riƙa ce Allah sami'ina wa asaina, mun ji kuma mun saba? Me yasa? Shin Allah Ramadana da muke tsoronsa daban ne da Allah sauran watannin? Kalla, Allah guda ɗaya ne. To mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a rayuwarmu gaba ɗayanta yadda muke jin tsoron shi a watan Ramadan. Abin da ya ce a bari haramun ne, mu bari. Kada mu kusance shi, kada mu kusance shi. Mu aikata shi, mu aikata shi. Na tabbata tun farkon tsayon watan nan zuwa yanzu mun saba da ibada, mun saba da sallah, gaɓoɓi sun sake sun miƙe, mun saba da karatun Alƙur'ani kuma mun ji daɗin shi, mun saba da wannan zaman kuma mun ji daɗin zaman da tarayya, zama ne na tsantsan jin kalman Allah subhanahu ta'ala da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin ya kamata bayan Ramadana majalisanmu su canja su zamanto irin waɗannan majalisan na alkhairi da muke haɗuwa mu ji kalman Allah da manzansa? Shin za mu ɗore a haka, ko bayan Ramadana ma majalisin zai canja ya koma na ƙila wa ƙala, ya koma na gulma, ya koma na cin nama, ya koma na zindiƙanci da makamantansu? Mutum fa'i alaman karɓuwan ibadansa a ga ya ɗore. Wala takunu kallati naqadat ghazalaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar mu zamanto kaman wanda ta kada zare ta yi abin nan, ta abin ta kada zare irin namu na gargajiya na auduga, sannan kuma ta zo tana kada shi tana warware shi. Kar mu warware alkawari. Addinin Allah subhanahu ta'ala amana ne. Ramadana bata wuce ba, bata kai yanzu ba, sai da muka saba da ibada, muka saba da ‘yan uwantaka, muka saba da sauraron Alkur'ani, muke jin daɗi da ni'ima na sallah, muke jin daɗi da tsayuwa awa 2 ake a tahajjudi, a yi tarawihi awa 1. Amma yanzu ba za mu iya ba bayan Ramadana mu riƙa koda minti 20 da daddare daga mu sai Allah. Minti 20 zai gagare mu? Wanda ya awa 1 ya zo ya yi awa 2 har na tsawon wata ɗaya, ashe ba zai iya ɗorewa ko da minti 20 ya riƙa tashi tsakiyar dare yana ganawa da Allah, zai gagare mu? Yanzu wanda ya azumin watan Ramadana kwana 30 da Allah yin Litinin Alhamis da zai gagare shi? Wanda ya saba kwana 30 ya sauke Ƙur'ani wataƙila sau uku, wani sau huɗu, don Allah karanta shafi ɗaya na Ƙur'ani zai gagare mu a kullum a rayuwarmu na yau da gobe? To ta ya ake yake gagaranmu?
Wanda yake ka abinci a nan a ci a ƙoshi na tsawon kwana 30, ashe ba zai iya ba ma wani one square meal a rayuwansa ba? Sau ɗaya kawai ana sa mai tuwo, sau ɗaya ya riƙa cin abincinka sau ɗaya, ba za a iya ba, ba za a jure ba. Wanda yanko ya duka bandir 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 ya yi tararrabawa, ba zai iya yi ma miskini ɗinki a rayuwansa ba? Ko da sau 4 a shekara ya yi ma wannan, ya yi ma wannan, ya yi ma wancan. Wanda ya sayo da yawa ya bayar, bandira ya bayar. Ya jama'a, za mu iya mu ɗore a haka, mu tsaya a karatun Alƙur'ani, sannan mu riƙa jin fassaran shi, mu ɗauko ma'anan shi muna ji. Sannan bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, mu riƙa ba da himma cikakkiya wajen fahimtar addinin musuluncin nan. Addinin musuluncin nan shine gatanmu. Addinin musuluncin nan don shi aka halicce mu. Addinin musuluncin mu ɗin nan shine gatanmu a gobe kiyama. Ran da ka shiga kabari, man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, kawai za a tambaye ka. Waye Ubangijinka? A tambayi aƙida, aƙida na kaɗaita Allah. Wa ma nabiyuka? A tambaye ka alaƙarka ta manzo Allah ta hanyar bin sunnarsa da nesantan bidi'a. A tambaye ka kuma wa ma dinuka, menene addininka? A ga kana da ilimin addinin, ka rayu a kai, kana kishin addinin, ko ka mai da shi kai wani al'amari ne kawai wanda bai da muhimmanci a rayuwanka. To mu yi ƙoƙari mu riƙa neman ilimin fahimtar addinin musuluncin, don shi aka halicce mu, don shi aka kawo mu duniya, shi ne kuma za mu je mu tarar ya mana gata a gobe kiyama. Domin ita kiyama la yanfa'u malun wala banun, ya ba sa amfani illa man atallaha bi qalbin salim, sai ya je wanda ya je wa Allah da tsarkakakkiyar zuciya ta ikhlasi da tauhidi da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zamanto masu ƙara wayewa a cikin addinin musuluncin nan, mu zamanto masu ƙara wayewa a ciki. Sannan abu na gaba da zan faɗa, dab da za mu shiga Ramadana ɗin nan, an yi zaɓuɓɓuka, an yi zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa, an yi zaɓuɓɓukan gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu daban-daban. Ya kamata wancan zaɓuɓɓukan da suka wuce ya zamanto mana darasi wajen al'umman musulmi su riƙa dunkulewa waje ɗaya, domin ya nuna mana yadda kafirai wanda ba musulmai ba, gabas da yamma, kudu da arewa, suka dunkule, suka dunkule, suka haɗa kai ƙarƙashin umarnin malamansu na coci, suka dunkule suka zamanto abu ɗaya. Mu kuma ba mu da mai mana umarni abi, bamu. Mutumin da yake kudu ɗin nan, wanda yake a daji ƙauye nan gwari haka, ya jefa mai da ya ji aƙidansu ɗaya, bai ma taɓa ganin shi ba, bai ma taɓa ziyartan shi ba. Daga jin aƙidansu ɗaya an dunkule an jefa masa. To ya kamata musulmi su canja salon tafiyansu, su canja salon tafiyansu. A riƙa haɗe maita na son mulki, maita na son mukami, maita in ba ni ba a rasa, maitan dole sai ni na zamanto jagora. Su fa in sun fara abu za su yi ta maimaita shi sai ran da suka cimma gaci. Ana amfani da yawan mu, muna da yawan da za mu iya kanmu komai, amma rarrabuwa da ƙyashi da cin dunduniya da in ba ni ba sai dai a rasa shi ke damunmu. Wannan ya zamanto ya haskaka ma 'yan siyasan mu tafiya, ya zamanto ya haskaka musu, ya zamanto ya haskaka wa shugabanninmu, ya haskaka wa sarakunanmu, ya haskaka wa malamanmu, ya haskaka wa al'ummanmu. Wannan ya zamanto mana darasi a gare mu. Idan za su iya dunkule, mu ya fi cancanta mu dunkule, domin mun karanta ayoyi mu fassara su. Domin al'umma ba sa samun nasara. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ku daina jayayya, ku daddare, ku kekkece, ƙarfin ku sai ya tafi, in ji Allah subhanahu wata'ala. To ya zamanto mana mahaskaka nan gaba, abin da ya dace mu yi ne suka yi, abin da ya dace mu yi ne suka yi. Kaifa takfuruna billah, kaifa takfuruna billah Wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ta ya za a yi mu zamanto haka alhalin ga ƙur'anin Allah a gabanmu, ga sunnan manzo Allah a gabanmu? Wannan ya zamanto mana wa'azi, zamanto mana abin la'akari. Sannan har ila yau, in al'amura suka taso, mu riƙa daraja juna. Almuslimu akhul muslim. Mu riƙa girmama juna, mu riƙa mutunta juna. Jinin musulmi haramun ne, dukiyan musulmi haramun ne, ci masa mutunci haramun ne. Duk wancan dambaruwan ta wuce. An ci mutuncin juna, an zagi juna, an wulaƙanta juna, an yi ƙazafi, an yi jafa'i, an yi ta'annuti. Duka gashi kaman bai faru ba. Sai dai a riƙa ganin juna ana laɓewa, ana sunkuyar da kai, ana kwana saboda wani al'amarin abun duniya. To musuluncin nan duk wanda ya sake shi sai ya ƙasƙanta. Duk abin da ya taso ma musuluncin nan, to wallahi tallahi da ni da kai ne da mu ne za mu tashi mu yi tsayuwan daka mu ba musuluncin nan kariya. Babu wani wanda za mu sakewa mu yi dojin ya zo ya kare mu ɗin ne. Shi ya ɗaukaka sahaban manzan Allah, shi ya ɗaukaka tabi'u tabi'ina, shi ya ɗaukaka tabi'u tabi'i tabi'ina. Su ne khairun nasi, su ne khairul qurun. Musuluncin nan shine gatanka. Mahama ibtaghaina al'izzata bighairihi adhallana Allah. Duk ran da mutum ya ce yana neman wani daraja da ɗaukaka da girma ba ta musulunci nan ba, wai sai ya sake musulunci ya samu, to sai Allah ya wulaƙanta shi, sai Allah ya kaskanta shi, sai Allah ya kaskanta shi. In tsakaninmu ne a yi ta yi, amma bayan da za a yi hatsari ya zo daga kafirai, daga waje makiya gaba ɗaya kuma mu ƙi dunkule, wannan kuskure ne. Ko ba daɗe ko ba jima, wataƙila dai ba za mu ga irin wannan nan gaba ba ko mai magana, amma wannan in ana raye ga wanda Allah ya tsawaita ransu suka gani, kada su yadda su rarrabu. A lokacin da makiya na waje suka dunkule suna fuskantar ku, dole ku dunkule ku mai da martani, dole ku dunkule ku mai da martani. Wannan shine. Kuma kada ka damu da zagi in abin da kake ka yadda tsakaninka da Allah, kada ka damu da zagi ko aibantawa ko menene. Ka duba jikinka, babu wani tabo da zagi ya taba, babu shi, babu shi. Saboda haka in dai akan addini nan a tsaya akan shi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, shine gatanka. Ma dinuka, kana shiga kabari addini nan za a tambaye ka, malam, me addininka? Shi za a tambaye ka. To a kula da wannan ƙwarai da gaske. Abu da haka muna miƙa godiya daga ƙarshe ga 'yan uwa da suke ɗaukan nauyi na wannan tafsiran, da 'yan uwa da suke ba da guduma wajen shawarwari na yanda al'amuran nan suke tafiya, suke ba da shawara waɗanda fagensu ne wajen tsaron motoci da security, amma za ka ga su ba sa fitowa, aikinsu ne, amma sukan kira su bayyana a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su ma suna sa ido. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Akwai ɗan uwa da suka kawo mana ziyara na rufe tafsiri, akwai babban yayanmu AIG Ahmad Abdurrahman na wanda yake zone 14 ko kace jiya, da kuma ɗan uwa Alhaji Abdullahi Indimi, shi ma ina jin ya shigo muna nan. Na'am? Ok, nan ba ka rufe shi Abubakar. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yawa da suka ba da haɗin kai wajen tsare-tsare, a yi sallah a tashi, a yi tahajjudi a tashi cikin lumana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan fuskoki masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a jannatul firdaus. Duk wanda yake nan da sauran masallatai da sauran garuruwa na musulmi da dukkan musulmi a inda yake a duniya, Allah Ubangiji ya haɗa mu da su a aljannan firdaus. Mu mukan faɗi waɗannan fuskokin domin su muka saba gani, su muka yi tarayya da su a wannan wata mai albarka. Kuma muna roƙon alfarma guda ɗaya, wataƙila ana cikin wanda Allah ba zai tsawaita rayuwansu su ga Ramadanan baɗi ba. Na sha faɗa, ku da muke zama da ku dare da rana ɗin nan, Wanda duk wani abun da ya faru da mutum ko na rashin lafiya, kafin ‘yan uwan shi da dangin shi na nesa su sani, kun ka ɗauki, to ku ne kuna cikin manya-manyan ‘yan uwa da muka amintu da cewa, muka gamsu cewa ko Allah ya ɗauki ranmu ba za a manta da mu addu'a ba. A riƙe mana wannan amanar, ko ba mu da rai, alal aƙalla a riƙa samu a addu'a. Wannan ita ce kawai abin da ya haɗa mu, addinin nan ne ya haɗa mu, kalman Allah ce ta haɗa mu, mu riƙa yi wa juna addu'a, sannan mu riƙa yi wa juna fatan alkhairi, sannan mu riƙa yi wa juna uzuri, mu riƙa kyautata wa juna kuma zato. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Marasa lafiya da suke gida da asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. ‘Yan uwa da muke tare da su war haka a bara babu su a yanzu, a bana ɗin Allah ji kansu ya gafarta musu, da wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya ni'imta musu. Allah ya haɗa mu a shekara mai zuwa a wannan masallaci a cikin alkhairi. Allah tsawaita rayuwarmu kuma mu ga wannan watan kuma baɗin baɗaɗa. Duk wanda ya zo nan, Allah biya masa bukatun shi na alkhairi. Allah Ubangiji ya kare kowa daga abin da yake tsoro. Kowa Allah ya sanya masa albarka cikin harkokinsa na yau da gobe. Tsaro da muke ta fama da shi da rashinsa a shekaru da suka ɗan wuce, yanzu abun ya fara lafawa, Allah Ubangiji ya yaye mana shi gaba ɗaya. Wannan sabon gwamnatin da aka zaɓa wanda za a rantsar da su ranar 31 ga watan 5 mai zuwa, Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsu. 29, Allah sada mu da dukkan alkhairinsu, da shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnonin jihohi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu kyakkyawan jagora. Abinda ake zata na ba zai yiwu ba na alkhairi, Allah ya iya musu. Allah Ubangiji ya taimaka musu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah mata albarka, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ɗaukaka ta. Ƙasar mu ce, Allah cika ta da arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya shirya mana al'ummanmu, matasanmu da 'yan mata. Allah ya ba mu zaman lafiya a gidajen aurarakinmu. Allah Ubangiji ya yi wa ɗalibanmu albarka. Allah biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya kai mu ba.